Ku duba, Jibrilu alaihi salam ya zo ya gaya wa Annabi ranar daren Lailatul Qadar. Jibrilu ya ce Allah ya ce in gaya maka ka je masallaci kana karantarwa, zan zo maka da ranar daren Lailatul Qadar kuma in nuna maka ita ka gaya wa sahabbanka. Annabi yana zuwa sai ya samu waɗansu mutum biyu cikin sahabbansa suna faɗa. Wannan yana kaza ga ƙarya kake, wanda yana ƙarya kake. Da Jibril ya sai Jibril ya ce an ɗauke saboda gardaman mutanen ka biyu. Dan haka dai ka dai gaya musu cewa da kwai Lailatul Qadar in 20 ɗin Ramadana ta shige. Amma hakikanin ranar da Jibril ya zo zai faɗi ranar, faɗan mutane biyun nan ya sa aka shafe. To yanzu zai zama ba mutane biyu ke faɗa ba da sunan musulunci. Kai musulmi ne, wani ma musulmi ne, wancan ma musulmi ne, muna ta gware. An gwara mu Yahudu kuma sai ta dariya. Ka ɗau makami kai kan ɗan uwan ka, ya ɗau makami ya yi kanka. Kana kai musulmi ne, shi ma na shi musulmi ne. Yana faɗin la ilaha illallah kana kai masa hari, kana faɗin la ilaha illallah yana kai maka hari. Wannan musiba ce ba ƙarama ba. Dubi Alƙur'ani na cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Gardama an hana mu. Da haka mu a musulunci in shugaba ya ce ku zo ku yi kaza sai mu zo mu yi, in ya ce ku bari sai mu bari. Haɗuwar kanmu da'a ƙarƙashin shugabanci wallahi lalura ce mai zaman kanta. In ba a yi ba, ba za a ci nasara ba. In ba a yi ba, ba za a yi farin ciki ba. In ba a yi ba, ba za a yi dariya ba.